Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum uwa. Barkamu da sake kasancewa a cikin wannan labari namu mai suna Ajalin So, kashi na 51. Wanda marubuciya Surayya MS ta rubuta. Muke kawo muku shi a wannan dandalin namu na YouTube mai suna Duniyar Hausa Novels domin nishaɗinku. Ni ne naku kamar kullum Abba Effects. Nake farin cikin kasancewa da ku kuma nake muku fatan alkhairi a koda yaushe. Suna haɗa ido ta ja tsaki ƙasan maƙoshi, ɗauke kanta ta yi ta buɗe kwalbar zuma tana zubawa a tea ɗinta. Wannan wani irin iskanci ne kike min yawo haka? Ba ki da kayan sawa ne ko neman tsiya ko mahaukaciya ce ki? Ta yi mata shiru da kallon yadda kyawun surarta yake yawo a cikin kayan ya sa ta daɗa arzuka tana saukowa. Ba don ta iso kusa da ita ba da ba za ta taɓa yadda cewa akwai pant a jikinta ba ma. Na magana da ke ko kin kurmance ne? Ta daɗa asala. Still bata amsa mata ba sai ga sallamar shi. Da sauri ta sauko shayinta ta yi gaba ta wura ta bar su. Faisal ne ke biye da shi da ke da briefcase ɗin shi. Da medical file na Banafsha da dama ya ce a kawo masa gida. Ganin haka ya ja hankalinta. Medical file? So take ta ga me a ciki. Cikin saibi ta ɓoye fushinta ta ce, "Barka da dawowa, baby." Da gefen ido ya sake kallon shigewar Banafsha a taƙaice ya ce, "Baki yi bacci ba?" Ta ce, "Eh." Briefcase ɗin nashi ya karɓa ya ce, "Ka je ka yi printing ɗin wancan fayil ɗin ka haɗo min da shi." Ya ce sa ya juya da fayil ɗin zai fita. Sai kallon shi take sai ya ce mata, "Okay, good night." Ta masa light fake ne ya wuce ta, bai san cewa laɓewa ta yi tana jiran shi ya yi nisa ba. Tana jin ya bugo ƙofar ta sauko da wuri a gurguje ta bi bayan Faisal ta ce, "Faisal." Ta daɗa da sautinta, da sauri ya juyo ya ce, "Yes, madam." Ta ce, "Meye wannan?" Ta yi nuni da fayil ɗin ya ce mata medical report ne. Ta fauce cike da fasarwa tana cewa na Mohan ne. Ta buɗe page ɗin farko ta shiga dubawa. Ya ce, "No madam, wannan fa abu ne na sirri." Wani harara ta yi ta ce, "Ka rufe min baki, baka magana a hankali ne, kira min shi za ka yi ne ko? Munafiki kawai." Nan ta karance shafin farko inda ta fahimci Banafsha ba abin da ta tsana a rayuwarta irin duhu. Duhu yana sawa ta fita daga cikin hayyacinta. Sai ta kasa ƙarasawa sabida tsoron kar Mohan ya gansu. Cikin saukewar murya ta buɗe ido ta saka shi aikata mata wani aiki wanda a ransa bai wani so ba, haka ya fita a saɗaɗe ya je aikatawa. Ga yanayin garin ya fara sauyawa yana har wani ‘yan walƙiya-walƙiya ake. Ba laifi ya nufi wajen da janareton gidan yake, ya shiga aikata abin da ta ce mishi. Waya Mohan ke yi don ko ajiye kayansa bai gama yi ba. Sai ƙyat wajen ya ɗauki wani irin mummunan duhu. Ya ce, "Me yake faruwa a nan?" Ya miƙe ya fito. Ko ina ya yi baƙi, cikin damuwa ya ce, "Akwai wani a nan ne?" Shiru, sai ya shiga kiran Faisal. Har ya laluma ya fito bakin ƙofar shiru cikin ɓacin rai da takaici. Ya ce, "Wannan wani irin careless ne, ba a kula da gidan nan." Can sai ga Faisal, duk da dama ya san oda daga Nimra ne. Amma fargaba da tsoro ya sa shi kasa haƙuri sai ya amsa. Ya ce, "Me yake damuwa ne? Na ji janareton ya mutu." Cikin ɓari jikin Faisal ya yi mashi ƙaryar mai ne ya ƙasa. Wani takurarren tsaki a ransa yana tunani, yaushe hakan ta faru? "Ka gyara shi yanzu yanzu ne," ya faɗa cikin daka tsawa, rai a ɓace juyo zai wuce. A lokacin ne ya tuno da Banafsha ya ce, "Wayyo Allah," ya furta.
Da wani irin fargaba da sauri ya haura kan step ya nufi ɓangarenta. Nimra da ke laɓa a duhu wani murmushi ta yi, "Ina tunanin za ki mutu da duhu a gidan nan. Ai shi kenan tun da na san haka." Tsaki ta ja ta nufi ɗakinta cikin lalumi bai ma sani ba. Banafsha yake faɗa har ya kai bakin ƙofa. Shiru ya ji wanda ya daɗa tsorata shi. Ki buɗe ƙofar nan. Ya buga ƙofar amma shiru. Wani irin tsoro ne ya rufe shi haka kawai jikinsa ya bashi ba lafiya ba. Can ya sake juyowa a dame ya murɗa lock ɗin da ƙarfi sai gado ɗin ta buɗu. Banafsha, ina kike? Don Allah kar ki tsorata. Daga kwance take ta runguma kanta tana karkarwa. Iya buɗe idanuwanta ba ta yi ba. Nan ta jiyo muryar shi ya sake cewa, "Banafsha." Nan ya ji santsi alama an zub da ruwan shayin, ya fahimci tana kusa. "Ina nan, don Allah ki zo." Ba ta cikin hankalinta sosai amma haka ta miƙe cikin tsananin tsoro da rikita. Tana cewa, "Yaya Mohan, kana ina?" Muryar ta gwanin tausayi ta fashe da kuka, "Ka zo nan don Allah." Hankalinsa duk ya tashi ya ce, "Gani nan baby." Ya fara bin inda ya jiyo muryarta. Ta ji kawai ya ta faɗa jikinsa da wani irin gudu. "Don Allah kar ka banni, please kar ka banni." Ya daɗa manne ta a jikinsa cikin lallami yake cewa, "Ba zan yi ba. Ki haƙuri kin ji, za ki samu lafiya." Daɗa riƙe shi ta yi cikin ruɗewa tana kuka sosai. Hankalinsa tuni ya tashi ya shiga. Ɗan taɓa gadon bayanta yana sa hannu a hankali yana kwantar mata da hankali. Ɗago ta ya cikin tausayi yana jiyo karkarwar da jikinta ke yi, a hankali ya raba ta da ƙasa. Ya isa kan gado sai aka kawo ta. Kallonta yake fuskar ta ya yi ja idonta a lumshe ya ce, "Yaya?" Ta ce, "Yaya, ina ka tafi ka bar ni?" Ya matso da fuskar ta ya ce, "Ina waje, gani nan amma yanzu ko?" A hankali ta shiga wasa da hannunsa a yayin da ya tallafo ta ƙirjinsa. Ya haɗe bakinsu waje guda. Sauke ajiyar zuciya ta shiga yi, bai san sanda ta yi bacci a hakan ba. Kwantar da ita ya yi ya zauna a nan yana gadinta sai can ya dawo ɗakin shi. Nimra da ke ta san ba ta aikata gaskiya ba sai ta wuce can gidan mahaifiyarsa da safiya. Ko wani gaisuwar kirki ba ta tsaya sun yi ba, yana turo ƙofa ya hango ta kwance ta kankame kanta yadda ya bar ta jiya haka ya same ta. Cike da kulawa ne ya nufo ta. Minti 3 yana zaune a bakin gado amma bata san da shigowarsa ba. Sanda ya ɗaura hannunsa a kan wuyanta yana jin yanayin jikinta. Ya ji zafi ya shiga ƙoƙarin jawo ta jikinsa cikin wani irin kasala. Ta shiga buɗe idanunta tana shige mishi. Nishinta na fitowa da ƙyar. Me ya faru? Ya tambaya a dame kafin ta buɗe baki amai ne ya sa ta yunƙurawa. A gurguje ya riƙo ta yana cewa, "Lafiya?" Toshe bakinta ta yi cikin wani mawuyacin hali ta ce, "Amai nake ji." Kafin ta gama ƙarasawa ta kwaro mai amai a jikinsa. Limshe idanunsa ya cikin tausayi har sai da ta gama tsaf. Sannan ya maido ta jikinsa. Da kyau ya buɗe durowar gefe. Ya zaro sabon sirinji ya jawo jininta. Kuka kawai take yi, bai damu ba ya kira Faisal ya ce yanzu ya je ya gwada masa. Kanta ya tallafo suka shiga bathroom ya tsaftace ta ya ɗauro mata awwala suka fito. Bayan kamar minti 15 ya share aman ya ɗaura ta a ƙirjinsa yana tambayar ta ya take ji. Kwantar da ita ya ce bari a kawo miki magani yana shafa wayarsa ta yi ƙara. Jikinta duk a mace amma kallonsa take har ya gama ya ajiye wayar. Wani yanayin da bata taɓa ganinsa da shi ba ta gani za ta yi magana. Ya jawo ta jikinsa cikin wani irin runguma da bata san da shi ba. Alhamdulillah ya furta cikin tsananin farin ciki ya ɗago ta ya ce, "Na taya ki murna baby girl, Ya shafo fuskar ta ya ɗaura mata kiss ya ce, "Kina ɗauke da juna biyu." Wani dum ta ji a kunnenta. Ta ji ta warke, zaro idanu ta yi, murya na rawa ta ce, "Yaya, me kace, ciki fa?" Ya ce, "Ƙwarai ma kuwa." Kafin ya sake cewa wani abu ta tsare shi da wani irin kallo, wani matsanancin kuka ta fashe mashi da shi ta ce, "A'a fa yaya Muhanni, wallahi ba na da ciki, ni ba na son shi, haka kawai za ka laƙa min sharri, ai kai ne kake da ciki ba ni ba." Cikin bori ta zame daga jikinsa ta ci gaba da kukan. Kallonta yake dan har cikin ransa yana jin kukan nata. Ɗaya ga abin nata bata ba na ƙarewa ba ne. Rintsa idonsa ya janyo ta jikinsa ya rungume, yana ɗan shafa bayanta cikin rarrashi. Kukan kawai take har tana girgiza ƙafarta. Cikin ranta take cewa, "Ni ba ni da ciki, ni dai ba na so." Yana shiru haka ya yi ta taɓa bayanta har sanda ya ji ta yi shiru. Sauke ajiyar zuciya ta shiga yi a yayin da ya ɗago suna kallon juna ya ce, "Banafsha, kina da hankali kuwa? Wato ke abin kuka baya miki kaɗan ko? Ko dan kin ga kina yi ina ƙyale ki shine kullum sai kin yi?" Turo baki ta cikin shashsheka ta ce, "Ai kai ne kake tsokana ta. Me na maka da zaka ce min ina da ciki?" Nan ya ɗago ta da kyau ta zauna bisa gadon. Ya ce, "Wa ya ce miki wasa nake miki? To ya aka yi ka sani? Ai yau ne kawai na ji amai. Kullum lafiya ta lau, ban jin komai." "Banafsha, an yi miki test kuma an tabbatar da haka." Cikin shashsheka mai zafi da rauni ta ce, "Har yaushe ka iya test ɗin? Ƙaryar banza, ai baka iya komai ba dama." Muryar na rawa ta ce, "Oh, baka sani ba, baki sani ba ko? Test ɗin ma wato ƙarya ne, ni na sani ai." Ta ce, "Ai ni ma na sani, likitan ƙarya ne kai kawai." Ta ƙara shi cikin masifa mai daɗa bayyana sabon halin da take ciki. Dariya ma ta bashi amma ba zai iya ba ya ce, "To na ji, ban iya komai ba, mu je wajen cikakken likita ya duba ki mana a gani ko ban jefa ƙwallo cikin raga ba." Tsaba haushi sa hannu ta yi tana kan fuskarta kamar ƙaramar yarinya. Za ta yi masa wani sabon kukan ta ce, "Ni ba zan je ɗin ba." "Ya isa haka," Banafsha ya faɗa da kakkauran murya. Zai taɓa ta ta firgice ta miƙe tsaye. Ya ce, "Baby, ki ba hankali, ciki ne da ke ko ba kya gani ne?" A rizke ta ce, "Wai koma menene ni zan yi? Me yasa Anti Nimra ba ta da ciki? Ni wato ni ka tsana ko? To ni ba na so." Kallonta yake tana shesheka ta ɗaura fuska har tana jan hanci. A dole ita ba ta aminta da shi ba. Tsaye miƙe ya same ta, ganin yadda ya sa fuskar serious ya sa ta sauke kai ƙasa. Gwanin tausayi. Hawaye ne masu sanyi mai tattare da fargaban ƙuruciya suke zubo mata. Hannun shi ya sa ya tallafo fuskar ta ya goge mata su. "Ki daina wannan hawayen, ki haƙuri, ke ba yarinya ba ce." Shiru kawai ta yi don yadda yake magana cikin taushi da rarrashi ya sa ta ji natsuwa ya ɗan zo mata. Nan ya kama hannunta cikin dabara suka koma kan gado. Ya ce, "Ina ne ke miki ciwo, ki gaya min?" Ya kalli ƙwayar idanunta da suka cicciko. Sauke nata idon ta yi a sanyaye ta yi nuni da mararta. Tana turo baki. Hannunsa ya ɗaura a kai ya lumshe idanunsa. Ya yi wani kyakkyawan ajiyar zuciya ya ce, "Kina jin tsoro ko?" Ta ɗago kaɗan ta dubi yadda ya marairaice mata fuska. Haka kawai ta ji fargaba ya rufe ta, sai ɗan tsilin hawaye ya sauko sannan ta gyaɗa mashi kai. Hannun shi ya ɗora a kan wuyanta yana shafowa a hankali tare suka lumshe ido. Cikin muryar gaske ya ce, "Banafsha, muddin za ki riƙe cikin nan babu abin da zai same ki. Ba zan taɓa bari wani abu ya cutar min da ke ba." Buɗe idanunsa a kan nata wanda suka cicciko da rikitattun hawaye. Ƙaramin ajiyar zuciya ta sauke bata ce uffam ba.
Yana daɗa shafa gefen wuyanta tana sulalewa a hankali. Jikinsa ta koma ta kwanta ta yi shiru tana sauke ajiyayyen numfashi. Daɗa rungumo ta ya a jikinsa ya lafar mata da kai a hankali ya ce, ki kwanta da hankalinki kin ji, za ki ci abinci ko ba ki jin yunwa? Ita kam turaren jikinsa ta shaƙa, shiru ya ji ta yi babu amsa. Sai da ya sake maimaita ya lura ɗago ta da zai yi ya ga bacci ya ɗauke ta. Murmushi ya ja ya kwantar da ita ya gyara mata filo a kan ta tare da manna mata kiss a goshi. Gurfana ya yi a gabanta gwiwarsa a ƙasa kusa da saman filo ɗin da fuskar ta ke kwance. Kyakkyawar fuskar nata yake kallo ya yi. Ya saki numfashi ya yi murmushin zuci. Shi mutum ne wanda bai iya ɓoye so ko ƙiyayya. Sai ya zamto masa hakan dole. Cikin ransa ya ce, ajalin soyayyar Aisha ya maido min da ke Banafsha. Yau ko da zan rasa raina da shi zan kula da ke. Ba ni da wata idea, yanzu na san ina cikin farin ciki. Yana kallon ta ya daɗa shafo goshinta. Na matsu na ga na riƙe ɗana a hannuna. Daɗa ɗaga rigarta sama yayi ya shafa cikinta ya lumshe ido. Allah ya sa ki haifa min ƴa mace. Banafsha ta. Nan ya saki nan nauyin numfashi muryarsa na rawa ya ce, I love you so much, sweetheart. Ke kaɗai ce farin ciki na. Ya kissing ɗin hannunta a bayyane ya furta, insha Allah ba wanda zai yi ajalin soyayyar mu. Ki baccinki. Ya jawo bargo rabi ya rufe mata jiki. To uwa, a nan za mu dakata, sai kuma nan gaba insha Allah za ku ji mu ɗauke da ci gaban wannan labari. Ni ne naku kamar kullum Abba Effects. Nake farin cikin kasancewa da ku kuma nake muku fatan alkhairi a koda yaushe. Bisalam, kwana lafiya.